Lafiya ta Duniya ta ce babu sauran asibitin da yake aiki a arewacin Gaza yayin da rikici ya sake rincaɓewa. Hamas ta ce harin Isra'ila ya kashe babban jami'inta a iyakar Rafah da Masar tare da wasu Falasɗinawa uku. Hamas ɗin ta ƙara da cewar ɓangarorin ƙungiyar Gaza sun yi watsi da yarjejeniyar musayar fursunoni har sai Isra'ila ta daina kai hare-hare gaba ɗaya.
Only 9 out of 36 health facilities are functional in the whole of Gaza.
Rik Peeperkorn na Hukumar Lafiya ta Duniya yake cewa 9 daga cikin asibitoci 36 ne kawai suke aiki a Gaza, dukansu kuma a kudanci. Babu asibitin da yake aiki a arewaci. Taron neman mafita da ake gudanarwa a Masar bai yi cikakkiyar nasara ba a lokacin da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake jinkirta ƙuri'ar dakatar da rikicin. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Dokokin Ƙasar Albania ta kaɗa ƙuri'ar janye kariyar da jagoran adawa Sali Berisha yake da ita bayan an tuhume shi da laifukan cin hanci. An zargi Mr. Berisha da amfani da matsayinsa lokacin yana Firaminista a shekara ta 2000 wajen fifita sirikinsa a sayar da filayen gwamnati.
Almost 1,000 police officers surrounded Albania's parliament ahead of the vote.
Wakilin BBC ya ce kusan 'yan sanda 100 ne suka tsare Majalisar Dokokin Albania gabanin kada ƙuri'a, saboda fargabar masu zanga-zanga na iya bankawa zauren da ake muhawara. Masu goyon bayan jagoran adawar sun yamutsa zaman muhawarar ta hanyar kunna hayaki da jibge kujeru a harabar majalisa. Mr. Berisha mai shekaru 79 na tsare a gida. 'Yan sanda a Islamabad, babban birnin ƙasar Pakistan, sun kama akalla mata 200 masu zanga-zanga daga lardin Balochistan. Matan sun jagoranci zanga-zangar ne saboda zargin kisan gilla da sace mazaje a Baloch. An fara dogon tattaki a farkon wannan wata a lardi mafi girma na Pakistan, tun bayan mutuwar wani mutum da ake zargin 'yan sanda sun harbe shi lokacin da suke tsare da shi. Ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan adam sun yi Allah wadai da kaman masu zanga-zangar. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Zulaihat Abubakar Kibiya da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila wasu kuka ji a labaran duniya, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce babu wani asibiti guda da ke aiki a ɗaukacin arewacin Gaza. Ta kuma ce Hamas ta yi watsi da tattaunawar da za ta kai ga sako fursunonin da ɓangarorin ke tsare da su har sai Isra'ila ta dakatar da yaƙin da take yi. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Faɗan ya ci gaba da faruwa a yankin kamar yadda batun yake a kudancin Gaza, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Isra'ila ta bayar da umarni ga ƙarin Falasɗinawa na su fice daga yankuna a birnin Khan Yunus. A wata hira da BBC, Sarah Elizabeth daga ƙungiyar bada agaji ta Red Cross ta ƙasa da ƙasa ICRC ta bayyana mummunan tasirin gazawar asibitoci a arewacin Gaza.
We do know that the functioning ability of the hospitals have continually changed. Some hospitals were unable to function.
Ta ce mun san cewa yanayin gudanar da ayyukan asibitoci ya ci gaba da sauyawa. Wasu asibitocin sun gaza aiki, sun samu kayayyakin aiki kalilan ne. Amma ɗaya mamba a tawagar ma'aikatan kiwon lafiyar da na yi magana da shi a jiya ya bayyana shi a matsayin asibiti da tsarin kiwon lafiyarsa ke tafiya cikin yanayi na faɗi tashi. Suna yin iya abin da za su iya, amma wasu asibitocin ba sa iya gudanar da aikin tiyata. Ba za su iya yi mutane aikin tiyata ba. Wannan aikin kiwon lafiya ne da ya riga ya durƙushe.
And this is really the medical system on its knees.
A yayin da dai ake ci gaba da gwabza faɗa a Gaza, ƙungiyar Hamas ta ce hare-haren Isra'ila ta sama sun hallaka wani babban jami'i akan iyakar mashigin Rafa da ƙasar Masar tare da wasu Falasɗinawa uku. An bayyana cewa an samu ci gaba a zaman tattaunawa a ƙasar Masar akan Gaza a yayin da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake jinkirta kaɗa ƙuri'a akan ƙudurin yin kiran a dakatar da faɗan.
A gaida Bilkisu Babangida. To idan shirin namu ya nufi Najeriya, kotun kolin ƙasar ta bayyana cewa nan gaba ne za ta fitar da lokacin da za ta sanar da hukuncin ƙarshe na shari'ar gwamnan jihar Kano tsakanin jam'iyyar NNPP da kuma APC. Kotun kolin dai ta bayyana hakan ne bayan alkalai sun kammala sauraron bahasin lauyoyin ɓangarorin biyu. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ne da ya shigar da ƙara a gaban kotun, yana ƙalubalantar hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke na bayyana shi a matsayin wanda shi ba shine ya yi nasara ba a zaɓen gwamnan jihar Kano da aka yi a farkon shekarar nan. Zubairu Ahmad Kasarawa ya halarci zaman kotun, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Bayan sauraren muhawara daga dukkan ɓangarorin biyu, na mai kara da wanda ake kara, daga lauyan jam'iyyar NNPP da ke wakiltar Abba Kabir Yusuf da kuma na APC masu wakiltar Nasiru Yusuf Gawuna, zaman kotun na yau mai alkalai biyar ƙarƙashin mai shari'a Inyang Okoro ya tashi, inda alkalan suka bayyana cewa kotun za ta sanar da lokaci na gaba da za ta bayyana hukuncin ƙarshe kan shari'ar. Barista Haruna Dederi shine kwamishinan shari'ar jihar Kano kuma ɗaya daga cikin lauyan jam'iyyar NNPP, ya ce har yanzu suna da ƙwarin gwiwar cewa za su samu nasara a wannan hukuncin da kotun za ta sanar nan gaba.
A kuma ni da nake amara ƙirjin biki, ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah kuma mu saurari abin da shari'a za ta yi. Ba ni ne mai shari'a ba, kuma duk mutumin da zai ce da kai ga yadda abu zai kasance, to ya dai faɗi son zuciyarsa ne kawai. Abin da ake a saurari ikon Allah, a kuma yi kyakkyawan zato. Mu fatanmu da addu'anmu da zatonmu da kuma son mu shine NNPP ta ci gaba da mulki a Kano dindindin illa ma sha Allah. Kotu ita ce za ta faɗi matsayinta akan abin da ya gabata a gabanta. Ba a faɗar cewa ga abin da za ta yi.
A ɓangaren APC kuwa sun yi tsalle sun dire tare da bayyana cewa wannan zama na kotu ya haska musu inda aka nufa, kamar yadda Honorable Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC a jihar ta Kano, ya shaida min.
Eh to, yau an saurari karar da suka kawo mu. An za a iya tunawa, kotun karamar kotu ta ba mu nasara, kotu ta biyu ma ta ba mu nasara, za ka saka ɗaukar ƙara, kuma muna sa ran Allah ya so ya yarda za mu samu nasara a wannan ma. Za su tabbatar da abin da wa'ancan suka yi. Ba sa rana ta biyar rana ba, sun ce za su sanar da mu lokacin da za a zo a yanke hukunci.
Sauran magoya bayan jam'iyyun biyu na ci gaba da bayyana fata game da sakamakon hukuncin da kotun za ta sanar nan gaba, yayin da kowannensu ke muradin samun nasara.
Da dai alkalai sun reserving judgment din, amma insha Allah, based on yadda aka yi presentation na case din, muna sa ran in Allah yadda Abba Engineer Excellency Abba Kabiru su zai yi nasara insha Allah. In ka ɗauki kamar membership is an internal affairs, abu ne Yawa, na cikin gida, wanda ya kamata a ce kafin a je national secondary election ya kamata a yi wannan abu.
Lamari ne na cikin gida.
A kotun farko aka samu nasara, a kotu ta biyu shine abubuwan da wannan kotu take sake bibiya, kuma ga dukkan bayanai da alamomi yadda abubuwa suka nuna, insha Allahu Rabbi Gawuna ya ƙaraso ya tabbata zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano in Allah ya yarda.
A ranar 13 ga watan Nuwamban jiya da ne kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yanke na bayyana Nasir Yusuf Gawuna matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen 18 ga watan Maris, tare da bayyana cewa Abba Kabir Yusuf ya karya dokokin zaɓe, kasancewar ba halastaccen ɗan jam'iyya ba ne lokacin da ya tsaya takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Kazalika, alkalin kotun farko ya bayyana cewa ƙuri'un da aka saka wa jam'iyyar NNPP har 165,663 ba su ɗauke da tambari da sa hannu. Ya bayar da umarnin cire su, abin da ya ba ɗan takarar APC nasara. Wannan ya sa jam'iyyar NNPP ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli, inda take kalubalantar wannan hukunci. Yanzu dai hankalin jama'a ya karkata akan yadda sakamakon hukuncin kotun zai kasance nan gaba. Zubairu Ahmad Kasarawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga batun shari'a sai kuma na tattalin arziki, inda Majalisar Wakilan Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya ta sake farfaɗo da yarjejeniyar musayar kuɗi da ta kulla da ƙasar China. Tun a shekarar 2018 ne dai Babban Bankin Najeriya ya sanar da cewa sun cimma yarjejeniyar musayar kuɗin wanda ya kai dala biliyan 2.5 da Babban Bankin ƙasar China. To amma kuma ba a sake jin ɗuriyar maganar ba.
Ɓangaren jam'iyyar APC ma sun tabbatar da cewa za su hallara a kotun. Barista Abdullahi Adamu Fagge na daga cikin jerin lauyoyin APC.
Dukkan ɓangarorin biyu kowa zai yi bayani ne na cewa kotun ƙasa, musamman su wanda suka ɗaukaka ƙara, za su yi bayani cewa kotun ƙasa ta yi kuskure, ba ta yi daidai ba dangane da hukuncin da ta yi. Daga ɓangaren mu kuma, mu da aka ɗaukaka ƙara akan hukuncin da ya mana daɗi, za mu yi bayanai mu nuna cewa hukuncin nan an yi shi daidai, kotun ɗaukaka ƙara ta yi daidai, hukuncin ta daidai ne. Mu ma mu zo da hujjoji gamsassu na shari'a.
Masu ruwa da tsaki a jam'iyyun NNPP da APC dai suna ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu da kuma fatan alheri. Hisham Habib ɗan jam'iyyar NNPP ne.
Fatanmu shine ita wannan kotu cikin yardar Allah, tunda ta koli ce, ta duba irin wahalar da jama'ar jihar Kano suka sha, sama da mutum miliyan 1 suka fito suka kada ƙuri'unsu, ta yi watsi da wancan tsari da aka zo da shi, wanda yake abu ne wanda ake ganin mutane mafi rinjayen masana shari'a ma sun fahimci ba shi da tasiri. Muna fatan nasara ga ita wannan gwamnati da aka riga aka rantsar, wadda ta jama'a ce kuma.
A yanzu haka dai babu wani cikakken bayani daga hukumomin ƙasar Saudi Arabia game da biyan diyar Alhaji Kabiru Muhammad, Wanda ya makale a saman lifta, wato na'urar nan mai kai mutane saman bene, ya mutu a birnin Makka tun a shekara ta 2018. Iyalan marigayin dai sun ce tun a wancan lokaci.